Akwai wani bawan Allah wanda ake ce masa Rabi'a bin Faruk. Rabi'a bin Faruk, kun taba ji tarihin Rabi'a bin Faruk? Ba ku taba ji ba? Rabi'a bin Faruk, lokacin da babansa ya yi aure, maman na da ciki, yana so ya mutu a kashe shi a wurin yaƙi, yana so ya mutuwan jihadi, yana da kuɗi sosai, yana da kuɗi sosai. Sai ya bar wa matarsa, da ya zo sai ya tafi yaƙi, sai ya bar matarsa duk kuɗinsa, ya ce idan abin da ta haifa ta yi wa yaron tarbiyya kawai, sai ya tafi abinsa. Tun tana jin labarinsa yana garin nan, yana garin, ta daina jin labarinsa. Da ya tafi, baban shi Faruk ɗin kenan, da ya tafi, da ta haihu sai ta haifi ɗa namiji. Kuɗin da aka bar mata, da wata ya ta sayi mota, ta sayi gidaje, ta sayi gwalagwalai, ta yi ta yi, amma tana tuna amanan da aka bar mata da halayya na kirki. Muna ganewa? Kuɗin da aka bar mata, da yaro ya fara datawa, idan ta ji wannan malamin ya iya karatun Kur'ani sosai, sai ta je ta ɗebi kuɗin ta bashi, ta ce a koya masa karatun Kur'ani. In ya haddace, ta kai shi wurin fikihu. In ya haddace, ta kai wurin hadisai. In ya haddace, ta kai shi wurin balaga. In ya haddace, ta kai shi wurin usulul fiqh. Ta kai shi nan, ta kai shi nan. Haka ta dinga zagawa da shi da ya zama gagarumin malami. A kwana tashi, ashe baban bai mutu ba. Sai baban ya dawo gida, yaro ya zama babba. Baban ya dawo gida, ya shiga gida, sai yaron ya ce, "Ya za ka shiga mana gida babu sallama?" Ya ce, "Gidanka ko gidana?" Sai ya ce, "Wani irin gidanka kamar yaya?" Suna jarin jaka, sai ga maman ta fito. Tana ganin mijin, murna kawai ta rungume shi, tana ta kuka. Yaron na karan shi, yaron bai san waye bane. Yaro ya tafi, ba su haɗu ba sai washe gari a masallaci. Bayan an yi da sallah, yaro ya riga shi zuwa masallaci, an yi da sallah, yaro ya zauna yana karatu, an yi da'ira an zagaye shi, ana ta ɗaukar ilimi. Sai ya taɓa wani mutum ta gefen shi, sai ya ce masa, "Waye wannan da Allah?" Sai ya ce masa, "Ai wannan shine Rabi'a bin Faruk, amma kai baƙo ne a garin nan, baka san shi ba." Sai ya ga amanan da ya bar wa uwar ta cika masa amana, ta cika masa amana. Dan Allah in tambaye ki, wannan islamiyya da kike zuwa, guda nawa kika taba zama da ƴaƴan kika musu tarihi guda ɗaya da aka islamiyyar? Guda nawa? Ina yi da ku ne. Eh, guda nawa kika taba zama da ƴarki kika gaya mata illan zina? Guda nawa? Guda nawa kika taba zauna da ƴarki kika gaya mata mahimmancin neman ilimi? Guda nawa? Ba za ki ba. Guda nawa kika taba zama da yarki gaya mata cewa sutura da take sa, ki sani cewa ƴaƴanmu ba za ki ba su ilimi ba, ilimin akan ki suke gani, sun fi yarda da practical aspect. Kun gane practical aspect? Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam. Da Allah kina gida ne? Ba na gida, na yi tafiya kwana na 3 ma ba na nan, sai bayan sati zan dawo. Yarki na zaune a wurin, kina shan taba ƙarya, yana kallon ki. Wannan kawai ya ishe ta darasi. Kin ga wannan? Baba kina dariya. Wannan kawai ya ishe ta darasi, ba sai kin ce karki ƙarya ba. Gobe kina zaune kina kallon labari na lokacin Allahu akbar an kira sallah, ba za ku je ku yi sallah ba. Yaran mu na ce, "Mama, ke kin yi ne?" Wallahi yaran mu yanzu ya ce, "Mama, ke kin yi ne?" Ko ba ka bane? Ai alwalan da zaki je kina alwala shine kiran yaran ki zo su yi alwala. Baki ce komai ba, alwalan da kike yi shine kiran su. Kin gyara lokacin sallah, sun san mama lokacin sallah baya wuce ta, su zo su yi. Haka ne ko baka bane? Sun san baba idan ya dawo zaki zo ki zauna a gaban baba ki gaishe shi, da gudu za su zo. "Mama, ga baba ya dawo." Sun sana gaishe, da gudu za su zo gaban baba. Baki gaida baba ba kusan wata, ba kya gaida baba, kuma kina so su gaida baba. Ta yaya? Wani irin tarbiyya ne wannan? Mun gane kuwa? Su yara abin da suke gani shine ilimin da kike ba su gadiga. Eh, mama, an ce a makaranta mu kawo kuɗin PTA ₦2,000, baba ya zo kin ce 5,000 a idon yara. Gobe yaron in an ce mishi 1,000, zai zo ce 10,000 don mama kin yi. Mun gane koyarwa? Mun gane? Kina zaune kika ɗebi shinkafa mudu 5 kika bai, ka bi ta bayan nan, kar ka fita nan fa, ka ɗauka ka je ka kai ma wancan, ka ce masa ga shinkafan, ya san na sata ne. Gobe zai ɗauki zanin ke je siyar. Wai koya masa sata? So what are we saying? Wallahi mafita, farkon mafita shine ki gyara kanki. Mafita na farko, daga kalamanki, daga mu'amalarki, daga furucinki, dole ki gyara. Matukar kin gyara wannan, to ki rubuta ki ajiye, za ku zauna lafiya. Ƴaƴanki za su yi koyi na gari.
'Ya'yanki. Wata rana, ina bada wannan misalin kullum, na ɗauki key mota na haka a hannu zan fita. Muna ganewa? Akwai wata yarinya tana makaranta yanzu a Gombe, ta jami'a. Lokacin tana ƙanƙanuwa, na ɗauki key zan fita. Da aka mun waya, wata mata na zuwa, sai na ce mata, "Ki yi haƙuri, bana nan, na fita." Key na hannu na, zan je tada mota ne. Sai na ce, "Ki yi haƙuri, bana nan, na fita." Da muka je jikin mota, sai 'yata lokacin shekaran ta 9, sai ta ce mun, tana gaya mun da Turanci, "Maman, me yasa kika faɗa abin da ba haka ba?" Sai ce, "Me na faɗa ba haka ba?" Ta ce, "Matan nan tambayan ki ta yi za ta zo, sai kika ce mata ba nan kuma baki fita ba." Sai na ce, "Eh, gaskiya ne, ki yi haƙuri, ya kamata in ce mata zan fita ne, ba na fita." Ta ce, "Yes." Sai na ce, "I made a mistake." Na ce, "Na yi kuskure, ki yi haƙuri." Saboda ta san ban koya mata haka ba. Kun gane wannan? Ta san ban koya mata haka ba. Kuma ta ko ban ce mata, "A'a, ya kika yi kaza, ni ne zaki gaya waƙa?" Ban gaya mata ba. Sai na ɗauki laifin da gaske ne, kuma kuskure na yi. Da san ce mata, "A kar ki zo, ba za ki same ni ba, dan yanzu yanzu nan ga da key mota hannu zan fita." Wannan shine gaskiyan al'amari. 'Yata sai ta kalle ni, "Ai baki fita ba, me yasa kika ce kin fita?" Abin da kika koya wa 'ya'yanki suna kallo, amma in kika ba wa 'ya'yanki daman su yi magana, za su yi. Gobe kin ga na ɗauki wannan na ce ta yi haƙuri, idan an samu matsala ni ma za ta ce mun yi haƙuri, saboda na koya mata. Ban koyi masifa, kuma na yarda da gyaran da ta mun. 'Yata ce, amma na yarda ta mun gyara. Mun gane inda abin yake? Balle ƙawarki, balle makociyarki. In kin san kin yi kuskure, wallahi billahi, ki gode wa wanda zai zo ya ce kin yi ba daidai ba. Ko maganan baya miki daɗi, ki gode wa Allah. Ko baya miki daɗi, ki gode wa Allah. Ka samu wanda zai ce miki bari, wallahi ki gode wa Allah. Kar ranki ya ɓaci, ki kwanta ki yi tunani, wanda za ta nema miki aljanna ba ƙaramar masoyiyarki bace. Muna ganewa? Wanda ta ce ki daina ƙarya, ai masoyiyarki ce.